Wannan yarinyar Farida tana cewa wai kai za ta aura, kuma bayan kai na tambaye ka akan cewar me ya tsakanin ku, ta taba kake cewa ba kuma tsakanin ku.
Goma ba ka so?
To ai mana Farida, inda gun baba na zo ko kuma banki san gani, ai he musa a jina. Wannan zuwa na musamman ne, soyayya ce ta kawo ni zuwa gurin ki, Malama Farida. A ke fa, Malama Farida.
Amma ni dai a matsayin uba na ɗauke.
Na ga tauri kamar alamun da tauri.
Duba dai sosai. Nama ne, ba ƙwarin mai dawa bane.
Wannan warin kuma da kai, sarkin fawa.
To amma ai manta kai an yi haihuwa a gidana, zanin mai jegon ne. Ba nama bane. Ka je yanda zaka saya, ka je yanda ka saya mai turare.
Na Farida.
Ka tattara inaka inaka, ka bar wannan yarinyar, ka bar min ita in aura.
Shi so ba a iya sayan sa a kasuwa, kuma Farida Allah ne ya dora mata sona, kuma ni ma Allah ya dora masa ta. Saboda haka ba za ka iya sayan soyayya ta tsakana da ita ba.
Ina ruwanka da wanda nake waya?
Da aka ƙi ka da wuni, wani sai ya so ka da kwana. Ya ba su dukkanin irin abun da suke da buƙata a matsayin matansa, sai dai kuma kash, sun kasa gane ba na baka shine tanka.
Akwai kuɗi na zo maka da su, ₦500,000 suna nan a cikin motar nan. Ni dai buri na kawai ka rabu da yarinyar nan, ka ƙyale mai ita.
Ai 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 ai, gaba ta kai ni, ai ba komai.
Idan angulu ta biya buƙata, zabo ko ya tafi da doransa. Na Farida daga kamfanin Gamoji Entertainment.
Shi yasa san da nake miki kullum yake karuwa a cikin zuciya.
Kai wani irin maye ne wai dan Allah? Ke kuma dakata, ban zo kanki ba, ina zuwa.
Me haka ne dan Allah da Annabi?
Idan san sa kike, ki je, na bar miki shi.
Ka nemi duk makarantar da kake so.
Na Farida, jaruman shirin Sani Indomi, Sadiya Aliyu, Hamza Don, Yunusa Sabo, Ummi Auta, Bawa Mai Kanwa, Aminu Yusuf, da gabatar muku da Sani Gamoji a matsayin Na Farida. Labari da kuma tsara shi Nura M Sani, shiryawa Sani Indomi, ba da umarni Sani Gamoji. Na Farida, shirin zai riƙa zo muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Gamoji TV da kuma Arewa 1 TV. Na Farida.